Gaba.
Allah
Ya zalli jalali Allah Ubangiji na. Sannu da fama ƙarfe maci ƙarafa Ali. Sannu da yaƙi ƙarfe maci ƙarafa Ali. Ko shiga ya Aliyu. Alƙali maci mazaje dole sai zaki mutu bana ɗan shago yawo bai hai. Sanu da baba maci ƙarafa dole sadauki Ali. Ina maza suke, ai ba maza faɗa a gaban. Ina maza suke, ai ba maza faɗa a gaban kasalau. Kai dai ba suna ba ma ina mazan da ka fama ba ta
To jama'a, barkanmu da saduwa a shiri na musamman da za mu hira da ɗan Aliyu Langalanga wanda ya lashe mota a ranar Lahadi a gidan dambe na da ke Ado Bayero Square a jihar Kano, Najeriya, wacce mota ce ta kwamishinan matasa da wasanni, wato Alhaji Kabiru Ado Lakwaya, wanda shi ɗan Aliyu Langalanga ya samu nasara a kan dogon, wato Dogon Aleka, wanda shi Dogon Aleka da kanshi ya haƙure cewa sannan ba zai iya ba. Ina ta da ɗan Aliyu. Ɗan Aliyu, barka dai.
Ya barka dai, ina farin ciki da masoya na ɗan kallo kudu da arewa da Gurmaɗa. Ina muku fatan alkhairi.
A ɗan Aliyu, me za ka yi cewa wannan mota da ka samu? Wannan shine karan ka na farko da ka ci mota?
Eh, gaskiya ne, wannan shine karon farko na ci mota a Kano. Eh.
To me za ka yi cewa da gashi ka samu wannan mota?
Eh, gaskiya ne, na yi farin ciki sosai. Ko ba gaskiya ba. Kuma ina son ɗan kallo da kudu da arewa wa'anda na ɓata ma rai da wa'anda kuma akwai kuda, akwai gurin abun nan, akwai arewata ma marasu wanda ba su so na buga wannan wasa ba. Ko ba gaskiya ba. To kuma ni kuma ya cancanta gaskiya in buga wasan nan. Sai na je na yi shawara da amini na Autan Ɗan Banza. Ko ba gaskiya ba. Kuma ya amince in buga wasan nan. Amma akwai waɗanda suke cewa kada in buga. Na nuna ni gaskiya zan buga wannan wasan. Kawai abin da ku taya mu da addu'a dai Allah ya ba mu nasara. Ko ba gaskiya ba. Tunda shi in na ci motar nan kamar ya ci ne, ko shi ya ci kamar ya ci, ko shi ya ci kamar na ci ne. Dan tarayya ta da shi ta wuce inda ake tsammani. Tunda ni kanmu bai rabu ma, bayan da za a yi wa'ansu kamar 'yan kallo suna wani cewa abin da ne ban kyauta ba, ba haka ba ne ba. Abin da sun na buga wannan wasan shi ya amince ya ce in buga, shi yasa na buga wannan wasan. Ko ba gaskiya ba.
To Aliyu, tun farko Autan Ɗan Bunza ne da shi da ɗan Alin Bata ya sake kamata su buga wannan wasan, sai aka samu matsala aka kirawo ka.
Eh.
Kai ya ka ja lokacin da aka kirawo ka aka ce ka zo kai wannan wasan na ƙarshe?
Eh, gaskiya ne. Daman a lokacin ni ya kamata in buga wasan. To kuma sai aka samu, sai aka ce in ban ma Auta. To kuma ya ce na ban mai saboda ko ya buga wasan nan Allah ya sa motar nan tashi ce da muna tare, sai na ban mai. To kuma Allah ya sa shi bai buga wasan ba kuma ya ta dawo a kaina. To ka gani dole in yi farin ciki da wanga hali da Allah ya taimaka na samu wannan mota a garin Kano.
Kai me yasa kake ganin wasu jami'an ba su yi na'am da wannan wasan da ka zo ka buga shi kuma har ka lashe mota?
Eh, to gaskiya ne, ba su fahimce mu ba ne ba. Ba su fahimce mu ba ne ba. Tun da ni da Autan Ɗan Banza na je mun gama magana da shi. Magana na ce mai, Auta, kaji kaji kaji. In ba a buga wasan nan ba ana iya cewa ko Gurmaɗa ko wani Bajamushi haka yana iya buga wannan wasa. Amma tun da gani ya kamata a ce ni in buga wannan wasan. Da wani can ya ci haka ƙwara dai mu san dai mu muka ci. Ko ba gaskiya ba. Kuma ni a wasan nan na zo ko a buge ni ko in buge ni. Saboda dambe dan a buga ne, ko ba gaskiya ba. Dan ni ban kawo ran ma zan ci wannan mota. Kawai Allah dai ya tsaga da rabona. Kuma Allah gashi ya bani motar nan.
Ya ka ji lokacin da aka ce kai da Dogon Aleka za ku buga wasan ƙarshen, ya ka ji?
A shi dan maɗan abuga ne kawai, daman ina ta addu'a dai kawai Allah ya cika min guri, kuma gashi Allah ya cika min guri.
Wasa dama can kuna kai da Dogon Aleka ne ko kuma wannan ne karo na farko daga buga wasa?
Gaskiya ba mu taɓa dama da shi ba, ko ba gaskiya ba. Dogon Aleka ɗan Katsina ne, shi ɗan Katsina ne. Tun da ya taso wallahi bai taɓa kama an dan ba, ban taɓa kama shi ba. Muna mutunci da shi, ko ba gaskiya ba.
Saboda kuna jiha ɗaya ne ko me yasa?
Eh, to kuma yana ba mutum, yana ba respect gaskiya, ko ba gaskiya ba. To kuma abin da sun ya wannan wasan in ba mu yi shi ba kamar mun yi asara ne kawai. Na ce to ko mu buga wannan wasan, ko zai buge ni ko zan buge shi. Dan in ya buge ni ba wani abu ne ba, dan bace, ko ba haka ba ne.
Aliyu, a wannan wasan wa ya fi jin jiki?
Eh to gaskiya tsakani da Allah na bugu, shi ma ya bugu, ko ba gaskiya ba. Amma ni na yi mamakin ma iya bugun da na mai a ce bai faɗi ba, na yi mamaki.
Sai kai mamaki kaga yana tsaye.
Wallahi yana tsaye, wallahi tallahi.
Akwai magana na gajiya, kai ka gaji, shi ya gaji, kuka tsaya kuna kallon kallo, me faru?
Wallahi tallahi gaskiya ne. Ni na ɗan kwana 2 ban motsa jikina ba gaskiya. Kuma wannan motsa jikin ne da motsa jiki shi ya nuna ne. Amma inda a ce gaskiya ina ɗan motsa jikina, haba. Na gaji ne, shi ma kuma ya gaji, wallahi tallahi.
Aliyu, an ce dama kai baka wuce turmi ɗaya, turmi biyu, in ta wuce haka ba komai na iya faruwa haka aka ce saboda jikinka baka motsa shi.
Wallahi tallahi, amma eh akwai abin da sanya ne. Dan ina da injury ne. Wannan wasan ma ina da injury, hakan na buga shi. Dan na je bal, na je da aka yi min ajo a Abuja, na koma gida ina ɗan motsa jikina, na je bal sai na gurɗe a.
Yanzu me za ka yi cewa musamman masu sha'awar kallon dambe, ko in ce ma jamawa yan wanka?
Eh, gaskiya ne, jamawa an kallo, ko ba gaskiya ba, da wanda suke so in buga wannan wasa da wanda ba sa so in buga wannan wasa, kuma gashi Allah ya hore min, ya cika min guri na. Eh, in na ɓata masa rai ina roƙonsa alfarma su yi haƙuri. Wa'ansu kuma wanda na faranta ma rai ina so su ma su ƙara ba wa'ancan haƙuri, a yi haƙuri duk wanda na ɓata ma rai. Amma ni da Autan Ɗan Manzo ba wai ya ce kada in buga wannan wasan ba ne ba, shi ya bani amanna in buga, amma ku ƴan kallo ba ku gane ba ne. Shi yasa na bijire sai na buga wannan wasan, kuma gashi Allah ya sa mana da nasara akan wannan wasa, ko ba gaskiya ba.
Yanzu a cikin wa'inda ake sawa jarumai da suka ci mota, dole sai an sa da kai ka shiga sahun manya. Me fatan ka na gaba a wasan harkar damben gargajiya?
Gaskiya ne, ba abin zan ce ma sai dai in ce na gode ma Allah, na ƙara gode ma Allah sallallahu alaihi wasallam, gaskiya ne.
Akwai damben gasa na sarauta da za a yi, kana da sha'awa ko kana ciki?
Ina cikin.
To wani tabbaci zaka ba dukan magoya bayan ka?
Eh to ko shi ma a taya mu da addu'a, ko shi ma mu hidda rai ba, ko ba gaskiya ba. Eh, ka ja wasa sun ce ba in dai layi na ja na ba ma zai samu, kuma inda haƙuri ana cin mai iyaka.
Aliyu, an ce yan da ne, mutanen da ne suka yi dambe sai aka doki jikinsu, ku yanzu ku kuke cin ribar wannan damben. Me za ka yi cewa yadda ake sa gasar motoci a wannan wasan naku da kuke buga yanzu sana'ar ku?
Eh, gaskiya wannan yanzu lokaci ne ya canza, ba kamar da ba. Dan yanzu gaskiya an yi ci gaba, kamar da su zamanin sai da yanzu ba ɗaya ba ne ba, ko ba gaskiya ba. Kuma damban su da suke gani da na da da na yanzu ba ɗaya ba ne ba, ko ba gaskiya ba. Amma mu yanzu 'yan dambe haka namu da kudu da arewa da gurmaɗa, duk wannan damben gasa da ake yi, ko ba haka ba ne ba, duk wanda Allah ya sa ya samu to ya san abin da yake yi. Wannan harkar sai in kana da lafiya ake yi, kuma sai in kana da ƙarfi, ka gane? Da lokacin ka ya wuce sai dai wani ba kai ba wallahi. To kawai abin da muke roƙo Allah dai ya kawo mu canji.
To daga ƙarshe, dan Aliyu, shi Dogon Aleka jihar kuɗi, dukan ku yan Katsina ne. Bayan wannan wasa amintakan nan tana nan ko kuma ya ake ciki?
Gaskiya tana nan har gobe, wallahi tana nan. Ba wai zan yadda shi ba ne, ko ba gaskiya, duk wanda
Bayan wannan wasan kun yi magana ko ta ciki na ciki?
A ko da aka tashi muna tare da shi, ai ni ba gaba tsakanina da shi. Kuma tsakanin da Allah tun da na fara dambe ba wanda jinin mai dan haɗu da shi in ba shi ba, kuma gashi har muka yi dambe da shi. A dambe tsakanin da Allah ba wannan ce wai ta haɗa mu da shi wai in ɗaga mai ƙafa wai da kudu ko gurmaɗa, gaskiya babu. Wannan ne kawai. To kuma Allah ya sa shi yana ban muna mutunci tsakani da Allah da shi, kuma yana nuna mana ni ban ma san ɗan jihar Katsina ba ne ba sai a lokaci wani lokaci muna Kaduna yake ya zo muna labari, shi yana ce mana ɗan kaza ɗan guri kaza ne, har ya gaya min a ina ne kuma na san garin su. To shine dalilin haka. Kuma duk wanda ya nuna yana yin ka aika nuna kana son shi, ko ba gaskiya ba. Dan mu da Dogon Aleka ba mu taɓa dambe da shi sai a wannan lokacin. To kuma da mu bari wa asiti ƙwara mu mu yi mu ƙaru, ko ya buge ni ko in buge shi, ko ba gaskiya ba.
Tattaunawa kenan da muka yi da ɗan Aliyu Langa-Langa, wanda shine zama zakara a gasar da aka sa ta mota Wacce ta wato kwamishinan matasa ne na jihar Kano, Alhaji Kabiru Ado Lakwaya, inda shi ɗan Aliyu Langalanga ya samu nasara a da aka buga wasan a gidan wasa na Ado Bayero Square da ke nan Kano a ranar Lahadi. Ƙarshen tattaunawa kenan, sai an za mu tattauna da Dogon Aleka, wanda shine na biyu a damben gasar mota da aka buga ranar Lahadi a filin wasa na Ado Bayero Square. Wato mota ce ta kwamishinan matasa na jihar Kano, wato Alhaji Kabiru Ado Lakwaya. Dogon Aleka, barka da wannan lokaci. A me za ka yi cewa wannan wasa na ƙarshe da ka buga da shi ɗan Aliyu Langalanga, duk da dai baka yi wato nasara ba, kai ne kai na biyu, me za ka yi cewa wannan wasan da ka buga?
Ni dai ba zan iya cewa komai ba, sai dai in Ba zan iya cewa komai ba, sai dai in ce alhamdulillah, tunda dai wasa mun yi mun tashi lafiya.
Sai ka ɗaga murya.
To, abinda zan iya cewa, ɗan Aliyu, Allah kuma Ubangiji ya tsare, abinda muka samu ana amfana.
A dama kun taɓa damba da shi ne?
Eh, gaskiya ba mu taɓa dambe ba, wannan shine damben mu na farko da muka yi a nan gida.
Dogon Aleka, ana ganin ka zo da sa'a, ana ganin cewa kana zaune, wasu ne da za su buga aka baka. Me yasa kai ko a wasan nan ka ce ba za ka iya ba, ka bar mai?
Eh to, tabbas saboda na ga akwai abin nan ne, saboda hannuna gaba ɗaya ban iya ɗaga shi. Gaskiya ba kuma wai na gaji ba ne ba, hannuna ne gaba ɗaya ban iya ɗaga shi.
Wato ba za ma ka yi ɗaga ba kai?
Ba ma zan iya ɗaga ba, saboda in muka koma ɗan nan za a iya samun matsala. Kuma kaga hannuna ya zo ba zan iya ɗaga shi ba. To, a lokacin ma har ƙoƙari nake ma a kwance mun hannun saboda in samu sauƙi a hannun.
Dogon Aleka, ka saba buga wasa na gasa, amma ko da yaushe sai ga baka kula da layi ana wannan wasan, har sau uku kana fita, shi kuma sau ɗaya ya fita, wanda ba ranar ba jiya ba ne, ko kuma in ce ba ran Lahadi ba ne ka fara buga damben gasa. Me yasa?
Eh to, wannan ni damben gasa abin da na ɗauke shi, ni ba wai na ɗauke shi kuma ba ne wannan kuma layin ni ba na ɗauke, saboda damben gasa ni ko na fita layi na san Allah da ina da nasarar da zan yi in buge ka. Ba na kawo wannan layin ko wani abu, a'a, ni ba na kawo shi. Kawai ni zan yi ƙoƙari ne in ga Allah ya bani sa'a a kanka na buge ka. Duk wannan layin ma duk a daina maganar shi.
Dogon Aleka, wannan mota da aka ɗan Aliyu ya samu nasara ta zo da takaddama, wanda a kudu ɗan Alin ba ta saka ne kamata ya buga, amma da ka zo takaddama kai ka zo ka buga, ko ka samu ƙalubale daga kudawa?
Eh, na samu, har zuwa yanzu ina ma samu, ba ma wai sun bar ni haka nan ba ne ba, suna ta zagi na akan na zo na buga wannan wasan. Ni kuma wannan wasan da na buga shi ba komai ba ne ba, saboda su da suke zagi na, tunda ni ba a gabana suke ba kuma a bayan idona ne, wannan aikin banza ne kawai zan ce.
Kai kana ganin bai kamata su yi ma haka ba, ko kai me kake gani ya
A ni yanzu a kamar game da wannan gidan, domin Allah bai kamata ma a ce wai kudamu suna zagi na ba, saboda duk wani kuka da zai zo a gidan nan ni zan share musu hawayensu cikin ikon Allah, saboda akwai damben da zai fi ƙarfin ɗan Ali, sai dai ni cikin ikon Allah in share musu hawayensu.
Wannan abin to zai rage ma karsashi ne ko kuma za ka ƙara hazaƙa nan gaba?
Eh to, ni yanzu ma na ɗora ɗamarar yin ƙarin yin dambe a gidan nan. Dan kamar damben da ma na yi da shine ban ma yi shi ba a yanzu, yanzu ne ma zan yi damben.
Wannan shine karo na biyu da nake tunanin ka samu ka zamo na biyu a mashin. Akwai wanda kuka yi a Katsina da kai da Bagon Shagon 'Yan Sanda. Shin yaushe kake sa ran kai ma a ce za ka yi sahun waɗanda suka ci mota ne?
Insha Allahu, ka san komai nisan jifa an ce ƙasa zai zo. Insha Allah komai nisan tafiya an ce akwai, in Allah da ina sa rai insha Allah, tunda dai har ina zuwa na biyu, to in Allah da ni ma na san rabona na nan, ka san rabon wani bai taɓa wuce.
Akwai gasa da aka sa kuma yanzu ta takobi ta sarkin dambe, ka shirya mata?
Insha Allahu ban shirya ba, amma zan shirya insha Allahu.
To, daga ƙarshe me za ka yi cewa game da wasannin dambe, musamman da ake an ce na da su suka sha bugu, yanzu ko kuke cin ribar dambe, me za ka ce?
To, ni yanzu ba wani abu da zan iya cewa game da wannan. Tabbas na da dai sun abin nan, amma tabbas na yanzu muke samu. Amma ko mu ma muna shan wahala gaskiya.
To, kana da kira da za ka yi ga magoya bayan ku?
To, ni dai abin da zan ce, da Allah mu dai duk wanda muka ɓata ma rai kawai su yi haƙuri don Allah. Su yi haƙuri su yafe mu.
Dogon Aleka kenan, dan wasan kudu da muka tattauna da shi, wanda shi ne zama na biyu a gasar damben Kano ta kwamishinan matasa Alhaji Kabiru Ado Lakwaya da aka buga a filin wasa na Ado Bayero Square a ranar Lahadi. Nake cewa sai anjima.